Ina nan, ‘ya'yana ba sa tare da ni a nan.
Na'am.
Amma duk laifin da suka aikata, ni na aikata. Wannan haka ne na ɗauka. Me? Saboda me? Ni ne tarbiyyansu yana hannuna. Kuma akwai abu da za ka faɗa cewa ‘ya'yana sun aikata, zan ce maka wannan karya ne, dan ni ba soko uba ba ne. Uba nake, ko ina za faɗi na tarbiyyar da nake ba ‘ya'yana.
Ka san irin kalan tarbiyyar da ka ba su da irin abin da za su iya da abin da ba za su iya.
Domin na san insha Allah da irin ‘ya'yana ne manzo Allah zai alfahari da su ranar tashin kiyama. Ko me ake wannan ina fata haka, kuma insha Allah haka zai kasance.
Allah ya sa.
Ba zai yiwu kuma wani abu ya faru zan ce to ai yaran ne ba su ji, ba su ji, na ni na ciyar da ku, ba ku ji me? A'a, ni ba irin nan. Kana minista, kai ne overall. In ka ba shugaban kasa shawara, ka kara komawa ka nuna mai abubuwan da matsalolin da za a iya fuskanta da matsalolin da al'umma suke fuskanta, kai shugaban kasa na girmama ka fiye da sauran ministocin. Dalili cewa kai in ka tashi kawo magana, magana wanda ya halshi sama da kasa ne kake kana iya kawowa. Ka fahimci abun, kuma shugaban kasa ya san ka fahimta. Domin da kuka je Saudi Arabia, ai shi kurma ya koma, kai ne kake larabci da larabawan nan, shi baya ji, kurma yake, kai kana ji. Ko a wannan ma dole ya girmama ka, dan ilimi ne da shi bai da shi. Kana irin wannan akan haka na san tabbas Muhammadu Buhari dole ya girmama Pantami. Ka gaya mishi zai doki magananka. Amma in dai zaka kawo bukatu na karan kanka ko kuwa wani wanda zai sa kai ka ci gaba, ko wajen manyan nan kana zuwa musu da bukatun kanka. Haka yawan nan wannan malamin na yawancin su suke zuwa su yi, shi yasa ba a gan darajar su iyaka da shi yasa yawancin su suna da filaye, suna da gidajen manya kamar yadda 'yan siyasa barayi ɗin nan ma suke da shi. Saboda me? Kansu suke ginawa in sun je can. To a ƙarshe ma ashe eh ba kai kanka kake ginawa ba, kuma baka mai da kanka mutumin banza ba. Dan akwai babban mutum mai daraja ko shugaban kasa, kana ka je wajen shi, akwai maganganun da za ka yi da za ka kaskantar da kanka. A ce baka mai wannan ba, yana ganin girman ka haka din kuma bai yi ba. Me abin da za ka yi? Ka wanke kanka a duniya da lahira. Sai ba sai ka fito ka gya kowa komai ba, sai ka gya shugaban kasa cewa za ka ajiye aiki. Iya shi za ka gya saboda kaza kaza, dalilai dalilai kaza.
Na cewar ka ba da shawarwari kuma an ƙi amfani.
Ka ba da shawara ba a bi ba. Kuma mutane, kai da kake kuka ba na munafurci ba a da, me yasa kuma kana cikin gwamnatin ana kashe yan uwanmu da yunwa da fatara? Wasu sakarkarun malamai sai ce ai Pantami yana ba da 250,000. Kai wawa ne kai, me ka sani game da mulki? Mu muke cikin siyasa, mun san me mulki. Idan mutum yana kamar minister for communication, yana iya yi muku hanya ku samu sama da 1 billion. Wani sakar malami yana cewa yana tura musu 500,000 a azumi. Na ce soko irin wannan malamai na wai su za su guide mutane? Me ka sani? Dan kauye kawai wai yana tura dubu dari 1 billion naira. Ka ga yanzu ina iya inda mutum in zai karɓi idea, zan iya kawo maka idea yanzu na da minister da zan iya samu sama da 1 billion. Bari ga aka wani misali. Akwai lokacin da na je wani shugaban wani ma'aikata wanda yake ɓangaren security ne. Na ce pipeline da wa'annan 'yan Niger Delta suke ta faffasawa ɗin nan, muna iya amfani da security surveillance wanda yake za mu amfani da wasu programming yadda za mu yi da za mu dinga protecting wannan pipeline din a kasa gaba ɗaya. A budget da muka rubuta 100 million naira. Lokacin Buhari sai da na ji a daga cikin abokina da muka yi tsara wannan, sai suka bayar a Federal Executive Council wajen how many billion, ina gan 10 billion, 100 million mu muka rubuta. Dan arewa ne, maimako ya sa mu mu yi, muna iya yi. Haka ne suke kashe kasan. Abin da za ku yi dan ƙaramin kuɗi su hana ku yi, dan kar ku samu dan abin da za ku samu, kuma dan kar kasa kar ya shiga ba. Kuma ba a yi din ba, kuma an fitar da an Federal Executive Council meeting ga aka 10 billion. Shi ya kira ni ya ce, ka ji labari kuwa, wannan abin da muka rubuta proposal 100 million naira ɗin nan, shugaban kasa ya approving a 10 billion naira wansu kuma.
Ba ku ba.
Ba mu ba. To na kawo wannan misali ne don kasancewa idan kana kusa da shugaban kasa ko kuwa kana kai minista ne, za ka yi wa mutane malamai na da suka yi karatu da yawa a cikinsu da yawa, za ka iya yi musu hanya su 'yan Najeriya ne da za su samu kuɗi, ba ka ba su 500,000 ba. Barin gya maka, duk wanda ka sani da ya kake tare da shi da yake da matsayi a Najeriya da zai doka kuɗi ya baka, rena ka yayi. Hanyar kuɗin zai yi maka, sai dai in kai dolo ne, baka da wani idea, sai dai a baka dai kai. To irin wannan dai sai dai a baka kai dan kai kwakwalwanka ba ta aiki.
Amma ya za ka saka cewa so kana tare da shugaban kasa ba ku magance wannan ba, kai da muke zargin ka da kashe rayukan mutane, ka ce wata yarinya ko zo kun nemo na 50 million.
Ai tausayi ne ya sa.
Bai da tausayi, mugu ne. Na shafa da wannan, kar wani ya ce ma wannan na magana nan da zafi nan ba dan karan kaina ba, dan insha Allah ni kan nasira, insha inda wannan duniya ko ni nasira, insha Allah ni kam nasira. Amma me ka sira, yan wanka ba su sira ba, ai baka sira ba.
Lalle dai kan.
Baka sira ba.
Tsira ba.
Eh, to akan wannan ne zafin wayannan mutanen da suke cikin, zaka je masallaci ka hada sahu da mutum, ka ga mutum a gigishe yake. To kun hada sahu tare, ba za ku hada abinci tare ba? To mutane nawa za ka iya taimakawa? Mutane nawa za ka iya taimakawa? Ba masai gare ka ba a gwamnati ba, dan abin da kake samu me za ka iya yi? Dole wannan abun ya dame ka. Damun mu da yake shi yasa muke fitowa mu wannan maganganu. Ba wai dan mun san ce mun san abubuwan da zai iya biyowa baya, amma ba ma shakka kowa, domin me? Kuna zaluntar mutanenmu ne, yan uwanmu ne. Ka duba ko ina abubuwan da yake faruwa, amma na arewa ma ya fi muni. Wai saboda Allah, mutane na makafi ne su? Duk inda ka sai a arewa ga baki dai yanzu, ka je ka yi fakin mota minti 5, sai ka ga mutane da za su zo su roke ka. Ban cire ko ina ba. Ba mu da manya ne da za su iya zama cewa to me yi magani wannan? Ran nan nake gaya muku, Sarki Zazzau ya tara mutane, Abdulsamad ya zo ya ba da 1 billion naira, wai za a gina masallaci. Saboda Allah, wai wani mutane nan akwai ƙwaƙwalwa? A garin da yake duk inda ka je almajirai na jibge, 1 billion naira, ka kawo 500 million naira, za mu fitar da mutane sama da 1000 daga cikin talauci wanda yake sun fi ƙarfin abin da za su ci, sai dai su kawo zakka. Me hanya? Mu muna da idea din yawancin kasa, in ka nuna musu idea ɗin nan mutane nan, misali yanzu gidajen mutane akwai bayi soakaway irin wanda muke yi, ake yi ɗin nan na da ne. In aka yi amfani da na biofuel technology wanda yake zai dinga zama cewa sai a koya mutane a cikin wannan kuɗin da zai kawo 500 million yanzu, sai an nemi almajiri an rasa a ƙasar Zazzau gaba da 500, a cikin 1 billion ɗin nan, 500 million, rabin kuɗin kenan. Me za a yi da masallaci da ba masallata? Me za a yi da bai da wani amfani. Me na gina masallaci? Ka gina mutane. Shi yasa Almalam Auwal Albani Zaria, Allah ya gafarta mishi.
Amin ya Allah.
Shi ya gina mutane. Kuma duk wannan maganganun da nake na zafi game da malamai, shi yasa na rena su. Ba maganganun shi ba, aikin shi ne yasa na rena wayannan malamai. Sai na ga wayannan kawai da ba malamai ba ne, domin ni na zauna da malami kuma na san waye malami. Wayannan 'yan duniya ne, mutanen banza ne. Malam Albani baya ya nuna mana sanin Allah, yawanci mutane da yawa ya taimake su. Kai, ni taimako da Malam Albani ya yi mu, yana zama a Kaduna, gwamnatin Kaduna da gwamnatin Kogi tun da aka haife ni ba su taba yi mu ba. Taimako da shi Malam Auwal Albani ko ya yi mu, da gwamnatin Kaduna inda na zo na fiye da shekara 20, da Kogi inda aka haife ni na yi sama da shekara 40 a duniya, dukkan su gwamnati guda biyu ɗina ba su yi mun taimakon da Malam Auwal Albani ya yi mun ba shi kaɗai ba. Haka ake son mutum. To amma ka ga mutane marasa daraja.
Shi ma Pantami ya reni mutane wanda ba lalle ne wataƙila ka san shi ba da Atiku.
Mu malamai, ka gani na yi sa daga cikin sa da nake gaya mutane shi na yi a duniya, na hadu da malamai, kuma ni ba na koyi karatu a wajen mutum in na gan bai da tsoron Allah. Daga nake in ka duba mutanen da na fi girmamawa su ne malamai, amma 'yan iska daga cikin su ni ba na ganin su da daraja. Ko da nake kaga da aka yi zaɓe din can, akwai da yawan su suka ce a zaɓe Muslim Muslim, har da waɗanda mu muke girmamawa, amma ba mu gan laifin su ba, dan mu muna samun labari wanda ya je ya karɓi kuɗi. Ka san wajen 'yan siyasa, dan siyasan da ya baka kuɗi a ɓoye kamar a kasuwa ya baka, kowa zai sani. Kowa zai sani. He, kaga yanzu daga cikin akwai manyan malamai guda biyu, Allah ya kara musu ilimi da imani, da zan faɗa yanzu, su ma sun ce a zaɓi Muslim Muslim, amma ba maganin laifin su, saboda mai ijtihadi ne, suna iya kuskure a matsayin su na mutane. Kuma idan malami yayi daidai a wajen gurare guda shida, Ya kurakure guda huɗu, mu ba ma ganin kuskurensa, yana nan a mutum mai daraja. Amma in za ka yi kurakure guda bakwai, guda uku ko biyu kai a cikin 10, ai ba ma kallon ka mutumin ƙwarai. Domin in kai na ƙwarai ne, a cikin 10 ko guda biyar ko shida, kamar bin Usman rahmatullahi alaihi, hafizahullahu, ya ce a zaɓi Muslim Muslim, har yanzu darajar shi ko kaɗan bai faɗi ba. Saboda me? Ai ba kuɗi ya je ya karbo ba. Amma na samun labari ya karɓi kuɗi ɗin da shi za mu hada ai. Amma muna cewa nan su ma Muslim Muslim suka ce, me yasa muke ta zargin su? Saboda su kuɗi suka karbo. Malam Tajuddin, wannan liman na Zontiri ɗin nan, hafizahullahu, shi ma ya ce a zaɓi Muslim Muslim. Shi wannan ka ganci ma ya yi kama da wanda yake da kuɗi ma, amma yana da contact da inda zai iya duk abin da yake so ya samu, yana iya samu. Wayannan man ka gansu ma kara imani kake yi, kara imani kake yi. Ta wayannan masu daraja kenan. Ko da amma the same thing da wayannan malaman shugabannin Izala suka yi da muke ta criticizing su, su ma abin da suka yi. Amma wayannan ai motocin, lokacin da aka kawo motocin mun gani ai. To da kuɗaɗen da abubuwan da muke samun labari sun samu, shi yasa kake gan cewa to dan an baka mutane da kuma irin rayuwar nasu makara kai ma ya nuna cewa su ba na ƙwarai ba ne, ba na Allah ba ne. So shi yasa kake ga muke wannan maganganu, dole mu fito mu dinga maganganun nan, dan ko da ba dan Allah ba dai su canza, domin rayuwarsu da suke yi yana bata tarbiyyar mutane wanda da ba su gane ba. Da wani yaro ya dan tashi ya zo Allah ya dan mai baiwa yana karatu, sai ya dinga tunani bari ya dinga fita irin na su wa'annan malamai ɗin nan, sai ya shiga yana yi, ya fara yin abubuwan da bai kamata ba, har ya shiga har sata ma, har da yaudara ma da sunan Allah domin ya yi rayuwa irin nasu. Dole mu dinga fitowa. Shi yasa, amma ba dan kawai haka nan kawai ne ba. Ai ma na kwarin muna girmama su, muna yi musu addu'a. So abubuwan da yake faruwa kenan, kai da kake da iko, lokacin da kake da iko kana tare da shugaban kasa, ku magance wayannan abubuwan. Lokacin ai muna magana, magana da nake ta yi da na da can har yanzu ban canza ba. Buhari na shugaban kasa, ban tare da shi. Ba wai dan ya bar wajen ni ba kamar wannan yaron da yake bai da hankali a Kano da yake waƙa ɗin nan, Rara ɗin nan ba ne. Ka mora da Buhari, daga baya ka zo ka zage shi. Ani ba haka nake ba. Yana shugaban kasan, ni Garba Shehu ya san ni sama da shekara, kusan shekara 10 kafin Buhari ya zama shugaban kasa, kusan shekara 10 kafin Buhari ya zama shugaban kasa. A kaka ne na da wasu, ba ma Garba Shehu, da yawa mutane da suke tare da Buhari na san su. Inda zan yi magana irin na kaskanci kai, Garba Shehu ya taba gani na a Soko, a hanya a Sokoro, ya doke ni a motan shi lokacin Buhari na shugaban kasa. Shi ya gani, ya siya da motan shi ya ɗauke ni. So aka haka na san mutane nan sun san ni, zan kira su su doki waya, suna da yawa. Kuma na kawo mai wani misali ne dai kawai. Amma ba mu je mun nemi wani abu domin mun gan cewa lokacin ana kashe mana kasa ne. Domin duk wanda zai kashe mana kasa, wannan kasan komai masan shi ba za mu ƙyale shi ba, ko me ko waye shi, ko Inspector General of Police ne muka gan alama ɗin nan, dole mu zo mu bayyana duk abin da zai faru ya faru, ba za mu ƙyale kowa ba. Ka sana dole insha Allah Allah zai
ra'ayinka kan taɓarɓarewar tsaro da kuma ake ta samu, wanda an gagara, wanda an ji cewar ƙasar Amurka ta yarda ta sayarwa Najeriya wasu wato jiragen yaƙi wanda zai taimaka da kuma su na'urori na wajen gano bayanan sirri, a inda da can ƙasar Amurka ta ƙi ta sayarwa ne saboda tana zargin Najeriya da yin amfani da waɗannan makamai wajen faɗawa wato fararen hula?
Ba ta da wani amfani. Ba wannan ne matsalar Najeriya ba. Ko an siya ma, ba wani abu shi gaba da za a samu, ba za a samu tsaro a kasan ba. Ai mutanen ne su ne matsalan, ba wa'annan ba. Ok, yanzu in an siyo samun labarai na sirri din, bayanan sirri, soja yana cikin su 'yan ta'ada, dan sanda yana cikin 'yan ta'ada, manya-manya suna cikin 'yan ta'ada.
bayanan sirri,
Ta yaya za a samu nasara? Ai ba za a samu nasara ba. Wannan ana buƙatar shugaba wanda ya sa abin da yake kuma da gaske yake yi. Abin da muka rasa ba har yanzu kenan. Wayannan manya da duk sun san abin da yake faruwa, duk ba abin da ba su sani ba, da ganga suke yi. Kuma a ci gaba da zama rashin lafiya, kasa bata zo na lafiya ɗin ba, ai abu ne mai kyau a wajen su ai. Shi yasa ake kara musu kuɗi a budget.
Kullum ana kara musu. Kai yanzu aka fara zaman lafiya yanzu, ai kuɗin zai ragu. To shi yasa ai su ba za su so ba. Shugaban kasa idan da gaske yake, shi yasa na kira gaya mutane cewa wannan ƙasar idan aka bani ita a shekara guda, insha Allah zan saita ɗinta. Shekara guda ya ishe ni, zan saiti, bai wuce shekara guda. Wani sai ce a dan baka san matsalolin kasan ba masu wuya ba ne ba fa. Iyaka na buƙatar namiji ne wanda kuma zai yi da gaske ne.
Tsayayye, jajirtacce.
Ba wani abu ba ne. Ok, ta ya zan sa idan zan baka aiki, condition zan baka: can you deliver? If you can't deliver, you go away. Saka Inspector General of Police a kidnapping mutane, a kidnapping a hanyar Lokoja, a kidnapping a hanyar Kaduna, kuma in ƙyale ka? Wannan yarinyar da aka kashe ɗin nan, inda ni ne shugaban kasa, sai Inspector General of Police da DG DSS sai na kore su. Wannan yarinyar da aka kashe, duk sai na kore su, sun bar aiki. Kai, National Security Adviser ma aikin shi ma ya wannan, sai na samu kwakwarin bayanai wanda ya nuna cewa eh, Babu sakaci.
babu sakaci.
Ta yaya kana commissioner of police a jiha a kidnapping mutane kuma ka ci gaba da zama commissioner of police? Dole shi kidnapping ya ci gaba. So aka haka wannan duk wannan su sayo duk abin da za su sayo, ba abin da zai gyaru. Kana commissioner of police a yi kidnapping ko a kashe rai guda ɗaya, kuma ka zo na kana shugaban commissioner of police? Aha, ba ai ni ba soko ba ne da zan zama shugaban kasa ina wannan abu sa karkaru su sama suna ta abin da suka ga dama.
A Alhaji Atiku, idan na fahimce ka kenan, duk wanda ya samu mukami, in dai an samu gazawa a ɓangaren sa, kawai kana nufin ya yi murabus kawai sauka.
Murabus ina? A kashe rai din kai murabus kawai?
A'a, me kake nufi to?
Sai kai ma ka ji a jikinka ai.
To.
A kana commissioner of police a kashe rai kai murabus kadai? A haba haba, ka mai da ni soko kenan.
To me za a yi?
Daure ka zan yi.
To.
Eh, zan tambayi lauyoyi ne ta wani gurin da za a iya hukunta ka ta dokokin kasa. Eh, ta kai ka kashe, to akan me ake biyan ka kuɗi? Kada commissioner of police an kashe rai, an yi kidnapping, kuma in ƙyale kai ka tafi kai murabus? Ka yi murabus zuwa ina?
Tunda ya kasa ya yi murabus ya
Ba za ka yi murabus ba, ai sai an bincike ka tukunan, sai an yi, idan ya kama da za a kashe kama sai an kashe ka, don a sani da gaske nake. A kashe rai ana biyan ka albashi kuma kana commissioner of police. Kuma na sani, ni na sai da zama shugaba, akwai mutane da zan ba su appointment za su yi abu ba su yi ba da yawa na Ba su karbawa da yawa, sai da
Ba za ma su karɓa ba. saboda sun sa abin da zai biyo baya.
Domin sai na zauna da kai na maka bayani, ka sa hannu, sai na maka bayani ga kaza kaza kaza, duk hakkin ka za a biya ka. Amma fa in aka samu sakaci, sai kuma sai na nemi yadda za a gyara kundin tsarin mulki yanda yake zai zan yi amfani da dokar kasan, kai ma ka ji a jikinka idan aka samu lapses. Wannan da ba a yi ne shi yasa kowanne mutum ana kashe rai ka gane sai dai ana zaune lafiya, je IG shi ma yana shan shayi, ya zauna kan kujera, yanda ka ganci ma da yake magana ma ka san cewa wannan da ba da gaske yake ba.
Ana zaune lafiya, wani ma ya je kwanta da
Wannan shugabanni ba da gaske suke ba.
To amma ai Alhaji Atiku, an jiyo wannan sabon inspector general na 'yan sanda din yana ya kawo gyare-gyare wanda har ya ba da dama ma ana iya ɗaukan 'yan sanda a lokacin da suke gudanar da aikin su, wataƙila sun yi barazana na fararen hula. Ana samun cin zarafi da jami'an 'yan sanda ko kuma na soji ko kuma jami'an hukumomin tsaro suke wa fararen hula, wanda waɗannan duk an samar da su ne domin kare fararen hula, tunda da arzikin ƙasa ake ta wannan su ba ganin suna iya ƙoƙari.
Eh, ƙoƙarin ne bai ma isa ba. Bayan haka ma shi daga cikin na fata wannan maganar da zan yi zai kai gare shi. Wayannan 'yan sanda da suke hanya ɗina da suke karɓa mana kuɗi a hannun mu, su bar hanya kai, mu san da kidnappers kadai muke ji da su, su ƙyale mu da kidnappers kadai, domin sai ka bar cikin daji ne Allah ya sa ka tsira, ka zo cikin gari sai su sa road block su zo. Mun gan cewa eh, ta wannan ɓangare ma yana ƙoƙari, amma duk a dibe su idan da gaske suka shiga cikin daji kamar da yana sojoji suke yi ɗin nan. In ka bi Kaduna, hanyar Abuja zuwa Kaduna, wannan muna jinjina musu, sojojin suna ƙoƙari, ba su tare kowa.
Suna nan a cikin daji ne zaka dinga gan cewa eh, da gaske ke an ake ana wasu ayyuka. Iyaka da abin da za mu roki shugabanni sojoji ɗin nan, hakkin su a dinga biyan su. Amma su yan sanda su bar mana hanya, bai da wani amfani. Su bar hanyan road block ɗin nan da suke sa ɗin nan, in dai ba wai sun samu intelligence akwai wanda ya zo da wannan ba, sai a karɓo maka takardu motar ka, ajiye ka she don ana neman wani abu ne. Har sai da ni na yi fishi ma, na ce duk wanda ya tambaye ni cewa ina takardu motar kan, she wannan motar ba ta da takardu. Aka ce saboda mai? Na ce in kana gan satowa aka yi, suka kai ni gida wadin da zaka kai ni, amma ba ta da takardu. Saboda na gaji da yawa, sai a karɓi takardunka, a bata, a dinga bata maka lokaci ana nema ka ba da wani abu ne. Ta irin wani abubuwan da kuma ɗaukan ma'aikata da suwa ake ɗauka, wayannan ba criminal yawanci ba ne ake ɗauka cikin 'yan sandan ba. In ka ga wani abun da wani ɗan sanda zai yi maka ma ba ga da shi da kidnapper ma da ka ga cewa ba bambanci ba. Ya kamata dinga tantancewa, ba kowa ba ne za a zo a ɗauke shi ba.
A ringa kuma horar da su zuwa lokaci.
A horar da su yadda Ya kamata. Kuma muna kira wannan shugaban kasa ya yi ƙoƙari a kara musu albashi yadda zai ya kamata. Kuma sojoji nan, yadda na karanta shi shugaban sojoji yake cewa wa'annan sojoji wanda suke kanana daga cikin su ko wajen 50,000 suka karɓa, ai wannan wulakanci ne. Aikin da suke ya fi ƙarfi a ce za ba su 50,000. Wa'annan National Assembly ɗin da sauran mutanen da ake ta diba musu kuɗi marasa amfani nan, za a je a sayawa mutum da mota naira miliyan 160. Iya wannan kadai kana nuna ne cewa dai kowa ya koma ya zama barawo.
Subhanallahi.
Ah, mutum fa ba me national bai da mota ne da me yayi campaign. Wannan kuɗaɗen da suka amfani da shi wajen suwa motocin kadai ya isa gyara gurare, hanyoyi da dama. Da wani mota ne, wa ya ce ma dole sai an saya musu mota? Wanda motocin da aka saya wancan da suka amfani da shi fa, ba sai su ajiye wayannan su amfani da shi ba? A kasan da ake fama da yawan talauci ne shine za ku dinga wannan abin da kuka ga dama.
Ba ganin watakila an musu haka ne domin sauƙa musu zirga-zirga wajen gudanar da ayyukansu.
Zirga-zirga ina za ku suke, ina suke zuwa?
Watakila tarurruka zuwa aje
Mai amfanin taron da za su je su yi da kuma ka kwatanta taron da wani dan majalisa daga Senate President, Speaker, gabaki dansu. Barin gya maka, aikin da Senate President yake yi da na speaker aka hada bai kai na soja guda ɗaya ba, bai kai na dan sanda mai aiki da gaskiya guda ɗaya ba. Me suke yi? Ba abin da suke yi. Kawai da iyaka dan ka saci kuri'un mutane, ka zo aka announce ɗinka, ka zama wannan, shikenan. Iya wahalan su dai kawai dai a je a saci vote ko a yi vote na karya ɗin nan da zai kai ku. Dan yawancin duk wanda suka je wajen ma ba na gaske ba ne, ba zaɓe na ƙwarai aka yi ba. Aiki da dan sanda na ƙwarai yake yi a rana ɗaya ya fi aiki kowane dan majalisa a sati guda. Ta ya kuma ba za a biya su ba? To irin wannan abubuwan da yake faruwa kenan. Shi yasa nake ga maka cewa ba ma dokin hanyar gyara ba, kuma gyaran ba zai zo ba. Wannan da shiwo ba zai yiwu ba. Kai kana aiki da gaske, kuma abin da ka sani ake kashewa shine duk wani wanda yake ƙoƙari yayi aiki da gaske za a kashe, za a tabbatar ya cewa ba zai yi aikin da gaske ba kenan ba. Saboda wanda ba su yin na gasken su ake biyan su sosai, wanda suke aiki da gaske ba a biyan su wani abin da ya kamata.
Wannan matsala da aka shiga, ina mafita?
Wannan mafita ba wai abu ne ba ne mai wuya Mai wuya ba fa.
Sauƙi ba.
Iyaka dai ba za a yi ba ne abin da ya kamata, ba za a yi abin da ya kamata ba. Na farko, wanda ya kamata ya yi wannan abun, maganar gaskiya, shine shugaban kasa. Kuma shi shugaban kasan a tafiyan shi yanzu ba na tunanin yana kan seti. Baya kan seti yadda za a iya samun saukin al'amura ɗin nan. Mutane suna ta abin da suka ga dama, mutane suna ta abin da suka ga dama. Abubuwan da ya kamata a gyara ba su ake gyarawa ba, ba ma ba a kallo wannan ma. Ba zai yiwu ya zama cewa mun ci gaba da tafiya irin wannan ba kuma ka tunani cewa za a samu gyara ba. Misali, yanzu mutane ne in ka ba su matsayi, ya kamata wanda ga abubuwan da ake buƙata. Ka ba mutum, ka nada shi Inspector General of Police, sai ka gaya mai terms and conditions. Ka nada mutum National Security Advisor, ka nada mutum Minister for Defense, ga abubuwan da ake so a cimma, Zuwa lokaci kaza. Idan ba a cimma wayannan abubuwan ba, ba wai kai a kore shi ba, dole sai an hukunta shi. Amma ba haka, kowa yana ganin cewa ne duk abin da kai ka yi shi ne ka tafi a banza. Shi yasa suke ta abubuwan da suka ga dama, kuma ba yanda za a samu ci gaba a kasa irin wannan abin da yake faruwa kenan. Eh, shi yasa ba mu doki hanya na gyara ba tukunan ba ma. Da kuma irin wannan talaushin da ake ciki ɗin nan, dole kuma sai an yi abubuwan da ya kamata da wuri ta magance irin wannan. Kuma ba gwamnati kadai ba, akwai hanyoyin da za a shigo da mutane kamar attajirai masu kuɗi wanda suke businesses. Akwai abin da ake kira social corporate responsibility, wanda yake za a kira su ya zama cewa su ma su ba da gudunmawa. Kai, gwamnati ce ba da gaske ake yi ba, ba da gaske ba ne. In ba haka ba, wannan ba mai wuya ba ne. To ta yaya in da gaske shi shugaban kasan ma yake, me yasa bai doki sati ba tun da ya zo? Refineries nawa ne suka fara aiki da shigowan shi? Me aka yi game da wutar lantarki? To irin wayannan abubuwa ne zaka gan shi tunda ana samun kuɗi. Kun ce an cire kuɗin tallafin mai, ana samun kuɗin shiga yanzu, sai a shigar da su guraren da za a iya yi long term plan da zai zama cewa za a samu sauƙi. Ta yaya, malam, ba fa zagi ba ne ba fa, mu fa sakarkaru muke a kasan nan. Wayannan shugabannin, ta yaya zai zama cewa kuna da mai, ba kwa iya refining mai ɗinku a kasan ku? Ni na yi tunanin wayannan abubuwa kowane lokaci ne sun ga cewa wani irin mutane ne wannan, wani irin dakikai ne muke da su a shugabanni ne. Duk wani shawara za ka ba su na gaske ne, ba za su karɓa ba. In ka gan sun karɓi shawara, kuɗi za su samu.
Na sai na ga da cewa daidai wannan bugadin za mu dan je hutun mu dan numfasa, alabashi da muka dawo kuma za mu ba masu kallon mu dama su shigo su bayyana nasu ra'ayoyi. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tare Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kun da tattauna ta kasance tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, mai shari da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. A daidai wannan lokaci za mu je wutar rabin lokaci, idan muka dawo za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai da tana take kasancewa tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa. A yanzu kuwa lokaci ya da zamu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. A ga wani kira a kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fata tare da babban bako Atiku Abubakar Isa, ina muku barka da rana.
To muna baka barka da wannan lokaci.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa mai lafiyar Abban Tagora.
To barkanka dai.
To alhamdulillah, babban bako ya shari ai ire-iren su mu dai ga irin mu da ke so a yi gaskiya, maganar suna da daɗi a wurin mu. Amma dai aka san haka ba za su ji daɗin shi ba. Domin Allah. Saboda ni ma a yadda Najeriya ta zama, duk ire-iren masu faɗin gaskiya irin nashi masu riƙa ragewa. Saboda yau shi ta'addanci ma an ka kula, waɗanda ma da ke ta'addanci ma, waɗanda da muke gani a daji ba su ne 'yan ta'addar ba. 'Yan ta'addar su ne masu mulkin, su ne 'yan ta'addar ga ku. Abin mamaki, kamar da ake ce a motocin da aka sai masa naira miliyan 160. To mu tun da aka zaɓi sanata namu, tun da aka ce ya ci zaɓe, to babu wanda ya ƙara buɗe ido ya gane shi. A kaga magana, ta yaya ya sa al'umma shi na kuka, ko ta yaya ya zo ya saurari kuka al'umma? Kaga ba abin da ke gaban shi kenan ba. Saboda waɗannan mutane suna ganin a tun da sun riga sun zama ba su son komai gare ka, kai ma ka bakin komai, balle ma mu ma ya taɓa mu ya adawa muke tun farko ya zo ya ji kukan waɗanda suka zaɓe shi. Sai magana malamai da ya kawo, ai malamai ne na tausaya musu dan kansu suka kashe. Wanda duk ke da ya san da gobe ya za a yi, wanda ya san me za a yi gobe ya take ya yau take, wai aka ce malami ya anshi kuɗi ya juya baya a yi abin da aka ga dama, wai ya zura ido, wai don a fahimta sai ce wai shi bai iya wani guda bai iya hana. Wannan ba dalili ba ne, kuskure ne wannan magana. Kamar yadda aka ce in ba ka iya kai guda idan kana tsoron Allah. Abdul Fatah, na taɓa faɗi na wurin ga an ga kuskure na ce fanta na yadda da malami ne, Na sani kuma ko baka so ko kana da Pantami, wallahi malami ne, amma bai jin tsoron Allah. Don saboda ni ban ɗauke wata 3 ana ta'addanci ba, muna kai kuɗin yan uwanmu, kuma kiran waya ake, ga waya. Wallahi Abdul Fatah, na faɗa maka zaka maki, hatta da akan lamba mai business an bamu, wallahi mun tura kuɗi. Mun tura kuɗi. Ko ka je ma 'yan sanda, abinda suke ce maka, wai a shawarar da suke baka, wai ka tashi daga naurin ka canza wuri. Saboda Allah, menene, ina ake so mu je? To wai a ce wai shugaba ne, wai a ce wai yayi daidai a don jin tsoron ga aka ba ko ga maka ce wai babu komi. Ai sun cuta mana, kuma ba mu suka cuta mu kaɗai ba, iyan da suka haihuwa wagga cutar da suka yi, wala ta same su. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah bai da babban mako da lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, Abdul Fatah, da kai da babban bako mu ne muku barka da aiki.
To Hajiya Salamatu, barka da shigowa daga jihar Katsina.
Cewa wallahi a Najeriya nan ba wai 'yan ta'adda kaɗai ke ta'addanci ba. A'a, ba su kaɗai ba. Har da gwamnati na ta'addanci, saboda yunwa da ta ban mutane a ciki, kuma ana ta kiraye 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 kiraye, ba su ji bare gani. Ta kansu kawai suke, sun hidimar kuɗinsu, daga su sai iyalansu sai wa'anda suke tare da su. Wallahi yan su ma wa'annan 'yan ta'addanci ga nan, mutane na cikin wahala, ga kashin aure ma da maza ba su iya tafiyar da al'amuran iyalansu saboda tsananin wahala, saboda yunwa. Komai an ƙara mai kuɗi, an ƙara mai kuɗi a firfita. In ka je za ka ji tausan talakawa, mu ai talakawan ne, za ka ji tausan magidanta waɗanda suke riƙe da iyalinsu. Wannan wace irin gwamnati ce? An gama shekara 12 ana fuskanta a ƙoba mamadin wannan gwamnatin da ta zo ta ɗan sasanta ma mutane a ji sauƙi. Wai ranar ma da ta ɗauki anshi mulki, ranar ta cire subsidy. Wallahi wa'annan shugabanni da malaman da sarakunan mu da duk wani da ya kamata yi magana a ji, ya kamata ku zo ku yi magana a ƙasar nan a samu sassaucin rayuwa. Ba abu gwanin ban tausayi, ga 'yan ta'adda na kashewa, ga yunwa tana kashewa. Wa ya ja ma mutane wannan yunwa? Har wa'annan shugabannin ne. Gwamnatin nan duka ba ta kai wata 7 ba, amma ta zo ta saka mutane cikin matsalar rayuwa. Abincin da mai gida zai ci babu. Maza suna ta gudu suna barin matansu saboda suna tausaya ma iyalansu, yadda za su zo su ga yaro ƙarami yana kuka bai da abincin da zai ci. Wannan wani irin shugabanci ne? Kuma muna da shugabanni su yi magana mana, ba su iya magana. Sai kullum mai ta hayaniya cikin talabijin, kuma ba wancan ka ake ba. Kawai dai wannan wani irin mulki ne na zalunci. In gwamnatin nan tana son ta kyautata, ta maido subsidy ɗin nan ɗaya. Na biyu, yadda ake fama tun da matsalar tsaro ta hana a noma, su je su su kawo kayan abinci a saya cikin sauƙi, yadda talakawa za su farfaɗo daga su mutane suke yi. Ga nan gwanin ban tausayi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya shiga mana gaban, kuma mu ne ma babban bako barka abin da yake bayyana wa Ubangiji Allah ka tsaye da mu a ranar lahira gidan aljanna. Allah ka sada mu da rahamar shi.
To amin, muna godiya.
Yaye mu talakawa wannan bala'i da suke ciki.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da
Sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka. To muna tare da kai.
Ina son ba da
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barkanka dai, a gurguje, lokaci ya tafi.
Eh, Haji Abdul Fatah, barka da rana, barka da ƙoƙari. Ina wa babban ku barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Ina gudumawarka?
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
Na'am.
To wata kan dai lamarin Najeriya dai gaskiya Abdul Fatah, talakawa dai sai su ƙara koma zuwa ga Allah.
Assalamu alaikum. To mun rasa kiran shi Habu ga kantin sauƙi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Haji Abdul Habu Goga da sake dawowa.
Na'am.
Yawwa, nake ba nake cewa shawara da yake ba 'yan Najeriya su koma zuwa ga Allah kan al'amuran da aka ce yayi da wannan ko a koma aka tafi addu'a aka tsaka zuciya, duk mutanen da suka san suna yin wani laifuka koma zuwa ga Allah, saboda shi dama Allah ya ce bai canza wa mutane ni'ima sai har sun kauce da bin dokar Allah. To ina mai tabbatarwa inda aka ce an koma zuwa ga Allah za a samu sassauci akan duk cikin da ake ciki. Kuma duk da yake shi dan halin dan arewa aka yi masa sai ko wannan duk cikin da ake ciki na ake sa shugabanni sun sa mutane a ciki. Ka duba zaɓen da ake yi a nan jihar ta Katsina, sun yadda ake ba mutane taliya, taliya aka tararraba mutane da kana kallo kila kuma kila kuma ka kalla, amma har yanzu an mutane da zandara ba. Shi ma akwai taurin kai irin na ɗan Najeriya wanda yake duk wahalar da ya ci yanzu inda za a ɗauko taliya ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu a bashi, ya je ya dangula ya dangula ƙura inda bai cancanta ba.
To muna godiya Habu Oga Kantin Sauki, yau ka shigo a makare.
Wanda za su wannan ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, lokaci yana ta hararo mu, inda gaba ɗaya shirin nan da minti 5 zai tattara inasa inasa ya yi gaba, amma za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu kafin mu karkare shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Abdul Fatah.
To mutanen Lagos, barka da shigowa, kwana da yawa.
Kwana da yawa, an daɗe ba a ji mu da wannan muryar a wannan tibin ba.
To Malam Kamis, ina gudumawar ka cikin shirin daga Lagos?
A fata Lagos din ma yanzu na shigo ta, kuma ina shigo ta na kunna Kaftan TV Hausa, to ban saurari ma ni aka tattauna ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma in sanar da ku na dawo.
To muna godiya, Allah ba zumunci, sanda dawowa.
To ma da sai mun haɗe kenan gobe.
To tare da fatan alkhairi. To wannan haka yake, bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dawa muke tare kuma daga ina?
A kuna magana da Mudassar Garba ne.
Daga ina kake kiran mu?
Daga jihar Zamfara.
Ina gudumawarka a gurguje, lokaci ya tafi.
A to gudunmawa ta anan shine a game da kiran da malam yayi akan a matakin da ya kamata a ɗauka game da sha'anin tsaro. Idan shugabanninmu za su yi la'akari da kira-kiran da malam babu son kai, babu son zuciya, kuma ya magana wadda take ita ce kuma ita abu dibawa. A bisa ga son rai na shugabanninmu, wasu daga cikinsu za su ga maganganun malam kama akwai cin mutunci da cin zarafi, amma in ka diba abin da yake hakikanin gaskiya, malam ya kira ne a abin da a gaskiya kuma shi ya kamata a bi. Kuma muna wata cewa ire-iren malam su yawaita a cikin wannan ƙasa domin su ci gaba da zakalo a manyan wanda ba su son
Na to muna godiya ƙwarai da gaske.
Su suna waɗannan abubuwan da suka domin su bari ba da wancan mutunci ba.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode.
To alhamdulillah, Alhaji Atiku, muna da minti 3 da ya rage mana. Me za ka iya cewa cikin kiraye-kirayen da ka ji masu kallo suka kira?
To, ai maganganun mutane na nuna cewa mutane da yawa dai ba sa jin daɗi abubuwan da yake faruwa a ƙasa. Mutane da yawa suna so a samu canji ne, kuma abubuwan nan da suke faruwa na damun su. To a haka ne dai mu ma muna addu'a Allah ya sa dai Allah ya canza zukatan wayannan shugabannin namu, ya ɗora su akan daidai, domin iya abin da za mu iya yi kenan, saboda in ba haka ba, ba za mu kira kowa ya zo ya yi zanga-zanga ba, domin zanga-zangan ma